Hangen Dala ba shiga birni ba.
Baka amfana wa Atiku komai ba, ka cewar ai malam ya ƙwace ma takara ba, ya ƙwace ma ba.
Yanzu ka kori nan ka ce za ka ci zaɓe, aka yi sama-sama da mu, aka rangada da ƙasa.
Lokacin da ake shari'a sai mu ganka a gaba gaba, amma yanzu an bar shari'a ka zo mun nemi kamar rasa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Har kullum dai zancen gizo, in ji Malam Bahaushe, na cewa baya wuce na ƙoƙi, domin kuwa yanzu haka babban labari a ƙasar nan bai wuce yadda ake fama da tsitsin rayuwa ba. Wannan yanayi dai shi ne ya sanya har sai da ta kai wasu al'ummar ƙasar nan na cewa za su gudanar da zanga-zangar lumana domin jawo hankalin mahukunta wajen dawowa bisa turbar tallafin rayuwar al'umma. Batu ne dai da ke ci gaba da shan fassara daga bakuna mabambanta. Ko da dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya bayyana cewa zai magance matsalolin ba tare da an gudanar da waccar zanga-zanga ba. Ko a wannan rana ma dai sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya yi wata ganawa da dukkanin ministoci da kuma masu ruwa da tsaki kan yadda za a bullo wa lamarin tare da lalubo hanyar da za ta kawo sauƙi a Najeriya. Batu ne dai da masana ke cewa ya samo asali ne sakamakon hauhawar farashin kayayyakin masarufi, wanda kai tsaye suke danganta shi da karyewar darajar naira da cire tallafin man fetur, sai rufe iyakokin ƙasa, kana da batun kawar da kai 'yan kasuwa na cin karansu babu babbaka. Ire-iren waɗannan matsaloli dai wasu na cewa in har gwamnatin na son gyatta zaman ƙasar, to wajibi ne ta fito da wani kwakwaran tsari a kansu wanda zai taimaka wajen farfadowar tattalin arziki. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda gwamnatin za ta bullo da sabbin tsarukan da za su yi daidai da rayuwar 'yan Najeriya. Tun da dai a cewar ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, gwamnatin ta himmatu wajen nemo hanyoyin samun sauƙin rayuwa. Wala Allah kuma na daga cikin samar da sauƙin rayuwar ne musamman a yankin arewacin ƙasar nan ya sanya shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa hukumar da za ta kula da ci gaban yankin arewa maso yamma. Har ma aka jiyo Sanata Barau Jibrin, wanda shi ne ya yi uwa da makarbiya wajen ganin waccar hukuma ta tabbata, na cewa hakan alama ce da ke nuna yankin zai rabauta da ci gaban a zo a gani.
Gashi mun kammala da na kai masa ya sa hannu. Wannan alama ce ta ƙauna, yana kaunan mu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan Allah ya bashi ƙarfin gwiwa don ya ci gaba da wani aikin alherin da yake. Duk wanda yake zaton cewar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu baya ƙaunar Arewa, to wannan ya nuna kanta ina ƙaunar mu. Arewa maso yamma ita ce headquarter Hausa Fulani na Najeriya, kai da duniya ma gaba ɗaya. To kuma gashi ya zo ya mana aikin alheri wanda zai kawo mana ci gaba, zai kawo mana damar abubuwan da muka rasa irin makarantu, hanyoyi, asibitoci da dai sauransu, ma rayuwar ma gaba ɗaya wanda za a dinga taimaka mana kuma za a ci gaba. To wannan gashi Allah ya sa ya sa hannu kuma ya amince a kafa wannan hukuma. Da haka muna godiya ƙwarai da gaske, tsakanin mu da sai addu'a.
Kamar distinguish, a ina aka ware za a sanya headquarter ita wannan?
A Kano, insha Allah.
To kamar wani abu ake tunanin idan takafin za ta kawo wajen ciyar da wannan yanki na arewa maso yammacin ƙasa?
To ba zan faɗi maganan gwari-gwari, akwai NDDC wacce shugaban ƙasa na da ya kafa lokacin da yake mulki. Wannan hukuma yadda ka san ita wannan NDDC haka ita ma za ta kasance. Wanda kuma idan aka duba ita wannan NDC din ta taimaka ƙwarai da gaske wajen kawo ci gaba ga yankin Niger Delta. Gine-ginen asibitoci, hanyoyi, makarantu da duk abubuwan rayuwa da kasance ta daɗe tana yi kuma ta taimaka wannan yanki ƙwarai da gaske. Wannan hukuma shi ne irin abin da za ta yi mana kenan a wannan yanki na. Kuma lokacin Buhari.
Shi ma ya kafa North East Development Commission, wanda kuma gashi nan an ga irin ayyukan da suke ta yi da sauransu. Yanda su arewa maso gabas suka samu hukumar take taimaka musu, da kuma wato Niger Delta da samu ake taimaka musu, haka mu ma yanzu shugaban kasa Bola Tinubu ya ce jihohi nan guda bakwai, mu ma ga wannan hukumar don ka kawo mana abubuwan ci gaba. Wannan kuma wannan kuduri Allah da ikonsa ne na kawo shi, kuma ya rungumi kudirin, kuma gashi yanzu ya tabbata akan hukuma.
Kamar nan da yaushe ake tunanin hukuma za ta fara aiki tunda shugaban ƙasa ya sanya hannu?
Ai yanzu aiki za a fara.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa kenan kuma wakilin Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin. Kuma tuni shugaban ƙasar ya fara shan yabo kan samar da waccar hukuma da muka jiyo Adamu Abdullahi Karkasara na cewa baya ga ɓangaren tarayya akwai cikakkiyar godiya ga Sanata Barau Jibrin, tun da dai da jajircewarsa ne hakan ta tabbata.
Babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa, mu yi jinjina, mu yaba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda irin ƙaunar da ya nuna mana jihar Kano. Tun da ake shugaban ƙasa ba mu taɓa samun shugaban ƙasar da ya nuna mana ƙauna irin shugaba Tinubu ba. Dalili kwa shine yau ƙudirin da shugaban mu, jagoran mu, masoyin talakawa, wanda duk al'ummar da ta same shi a cikinta za ta yi alfahari ta gode wa Allah, wato Sanata Barau Jibrin, wanda burinsa kullum me zai kawo mutane domin ci gabansu, don bunƙasa rayuwarsu, don kyautata musu, don faranta musu. Yau ƙudiri da ya kawo na bil na doka a samar da Northwest Development Commission, ma'ana hukuma wacce za ta raya ci gaban arewa maso yamma, wanda aka yi wa 'yan kudu, aka yi Niger Delta Development Commission, suke samun maƙudan kuɗaɗe suna inganta yankinsu, aka samar a gabashin Najeriya aka yi North East Development Commission. Yau shugaban ƙasa ya rattaba hannu sakamakon wannan ƙudiri da shugabanmu, jagoranmu, masoyin talakawa, jagora Sanata Barau Jibrin ya kai wannan koke, an rattaba hannu ya zama doka, kuma za a zo a samar da wannan hukuma, kai headquarter ta ma a jihar Kano, saboda gata a jihar Kano za a yi headquarter wannan hukuma. Babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa, domin hukuma ce da za ta samar mana ci gaba, za ta kawo mana ayyukan yi, za ta irin wannan abu shi muke buƙata, shi muke so, shi muke so. Duk wanda ya samu dama ya tsaya tsayin daka ya amfanar da al'ummarsa. Wannan ta sa muke gaya mutane, mai girma Sanata Barau Jibrin abin da yake gabansa shi yake. Idan yayi gaba, in kuyakuye da karnuka suna haushi, baya waiwaye, baya kallon su, domin idan ya juya ba zai je inda zai je ba. Wannan yasa muke gaya mutane su yi haƙuri, abubuwan da suke faruwa na al'amura, babu abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode masa, sai dai mu jinjina Sanata Barau Jibrin akan wannan kuduri da ya kawo mana.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi a siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. Kuma da haka za mu dawo siyasar Kano, siyasar da ita ma yanzu haka ke ci gaba da ɗaukar zafi, musamman wata ƙura da ta fara tashi a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Ko da dai bari mu fara da masu kalaman ƙalubale ga gwamnatin Kano da Honorable Musa Ɗanzari yake mamakin yadda gwamnatin ke barin jaki tana kuma dukan taiki.
Ni na rasa inda wannan gwamnatin jihar Kano ta sa gaba. Yanzu misali, an ɗauki ana titi fenti, ma'ana irin wannan tudu tudu. Sannan ƙarshe an tafi gadar da tsohon Sanata Bashir Garba Lado ya yi a akushin gwamnatin tarayya a matsayin shi na sanata lokacin da yake kan gwamnati. Wanda a lokacin bana manta Madugu yana jagorantar gwamnatin jihar Kano. Har ikirari ya riƙa yi da sunan gadan nan, yana maganganu akan ta, har ma yake kiranta da mai doron zabo. To gwamnatin jihar Kano ta bi ta wannan tana fenti akan gefe da gefe. Shin abin da mu tambaya shine, shin wannan kuɗin tunda titi na gwamnatin tarayya, in an gama fentin nan za a damar da kuɗin mu ne, ko a gwamnati ta yi shi ne a ladan gaɓe, duba da yanayin yadda halin da al'umma suke ciki? Wannan ya kamata gwamnatin jihar Kano ta waiwayo kan talakawa a dubi. Yanzu ka duba hanyoyi, an zo a zargin mu, an ka dubi shataletalen gidan gwamnati, abin da ya ɗauko hanyar nan wanda yake linkin da titin na asibitin Nasarawa, ai waje ne na masu ido da kwalli. Yanzu ɗauki titin, kullum kuka ake dan dinshi. Ɗauko titin nan da ya tashi daga yan lemu ya ɗauka ya shiga ciki, daga na haike zagayowa wato sheka baranda. Duk irin waɗannan abubuwan an ki tsayawa a mai da hankali kai. Yanzu titin nan ko kwana-kwanan naji mutanen wajen ɗan kunkuru suna ta kuka akan hanyoyin nan, amma gwamnatin jihar Kano ta koma ta mai da hankalinta kan aiki a wajen ido masu kwalli a zargin da muke.
To amma Honorable Musa Dan Zaria na wannan furuci ne daidai lokacin da NNPP da wasu ke cewa ta fara darewa zuwa gida biyu, wadda har an fara jan zaren siyasa tsakanin tsagin siyasar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da kuma wasu mukarraban gwamnatin Kano. Sai dai kuma a cewar dattijo Sani Garka Ɗan Batta na jam'iyyar APC, Babu waɗanda ke jawo wancan hargitsi illa marasa san ci gaban jam'iyyar NNPP.
Ya ba mutum uku. Na ɗaya, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, mai dattawa da matasa, mai 'yan dangwale. Sai na biyu, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano, Abba Kabiru Yusuf, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale Abba. Sai na uku, mai girma Kawu Sumaila, mai dattawa Kawu, mai matasa Kawu, mai 'yan dangwale Kawu. Damuna baki mugunta, audigar rimi, fas kowa ya samu Kawu. To wannan murhu a ce wata jam'iyya za ta fito te karo da su, to ƙarya take. Tarfar ne jirgin ƙasa ya taho katariyehi za ka iya kare shi. To haka duk jam'iyyar da ta dohi wa'annan jigajigan guda uku, to wannan jigajigan guda uku za su gama da wannan jam'iyyar, domin jarin ɗan siyasa jama'a, dukkansu masu jama'a ne.
Amma baba, wai ana ganin kamar wai jan zare irin na siyasa ya fara giftawa tsakanin su, musamman Kwankwasiya.
A'a, na san wannan maganar. Mutum biyu ne suka yi wannan magana a Kwankwasiya wanda bai kamata su yi ba. Na ɗaya, Sunusu Siraja Kwankwaso da Abdullahi Tanka, su ma kuskure suka yi. Don haka ina kiransu dukkansu su zo su janye wannan maganar, domin ba wani abu ya haɗa wani ba illa shaidanu. Su ne suke so sun ga ba yanda za su yi, domin irin wannan ita ce ta kahe jam'iyyarmu ta APC Gandujiya. Aka yi kulle-kulle, aka kori Kawur jama'arsa, sannan aka kori Kabir Alazarin da jama'arsa, aka kori Jobar jama'arsa, aka kori Ƙofa da jama'arsa, Ada Haruna Makoda aka kore shi da jama'arsa, sannan Ibrahim Isa Rabo aka kore shi da jama'arsa, Sha'aban Sharaɗa aka kore shi da jama'arsa. Yanzu zaman ka kori wa'annan ka ce za ka ci zaɓe? Aka yi sama-sama da mu, aka rangada da ƙasa, aka ɗora mana ƙuri'a 130,000 da 3,000 aka ɗora mana. To saboda haka ina roƙon Allahu Rabbana mahalarci wanda ya halarce mu gaba ɗaya, ina roƙonka Allah dan ikonka, wa'annan giwaye guda uku, mai girma Rabi'u Kwankwaso da mai girma Abba Kabiru Yusuf da mai girma Kawu Sumaila, Allah ka haɗa kawunan su, shaiɗanin da suke so su yi go, Allah ka fitattake su.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga Santoriya ta Arewa. A kudancin Kano kuwa, Lawan Sofa Gaya ya shigo da tasa godiyar ga gwamnan Kano tare da wakilinsu na ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu.
A madadin Dr. Gali Mustapha Tijjani, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gaya, Ajin da Albasu, da sauran al'ummar ƙaramar hukuma da masarautar wannan masarauta mu ta Gaya, da dukkanin 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na ƙaramar hukuma da kuma na wannan masarauta, muna miƙa godiyar mu ta musamman ga mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf don dawo da masarautar mu ta masarautar Gaya a matsayin munta ta mai daraja ta biyu. Kuma a madadin al'umma muna da jaddada miƙa goyon bayan mu da taya murna ga mai martaba sarkin Gaya, Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir. Bugu da ƙari, muna kira ga mai girma Dr. Gali Mustapha da godiya a gare ka musamman bisa rabon takin da aka daidai lokacin da ake da buƙatarsa. Gali, ƙaro taki. Gali, muna da neman taki inda hali a ƙara ƙaro taki. Abinda jama'a suka ce in faɗa in tura wannan sako kenan. Gali, a ƙaro taki, ana buƙatar taki domin an yi amfani da taki na kuma an ji daɗin sa. Muna kuma ƙara godiya ga dukkanin wakilanmu da kuma shugabannin jam'iyya, ga jagororinmu irin su Baffa Sani Gaya da shugaban kokas Malam Ado Aminu Kademi, da fatan Allah ya mana jagora. Ina so ne amfani da wannan dama na ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wannan masakina da yake gaban ka har yanzu ba ɗauke hine ba, kuma har yanzu ina nan ina ta jaddada mai girma gwamnan jihar Kano, al'ummar ƙaramar hukumar Gaya wannan buƙata ta sa ta kokenta na samun manya-manyan mukamai a wannan gwamnati jihar Kano. Musamman mukaman nan guda biyu na shugaban makarantar University ta Wudil akan Professor Abba Garba, sannan muna neman hukumar wasanni ta jihar Kano akan Dr. Ali Hamza Gaya.
Lawan Sofa Gaya kenan, wanda kalaman nasa na zuwa ne a gabar da zirkan laini Sani Adamiya da Kwari ke wani kurman karatu dangane da sha'anin ci gaban yankin karamar hukumar Garin Malam.
Akwai kwamiti da muka kafa a karamar hukumar Garin Malam wanda muke zargin akwai wani abu da ya bata a asibiti. Muna nan mun kafa kwamiti za mu bincike duk wanda muka kama da shine ya batar da wannan abu, to lillahi wa rasulihi za mu kai shi kotu mu gurfanar da shi, saboda haƙƙin yan karamar hukumar Garin Malam ne. Ya ilahi, wannan irin siyasar da ake so mu rinka yi kenan. Kullum ana kallon mu a yankin mu muna wannan.
Nan karkarar ba a kula mu, sai dai in mutum ya ce komo cikin birni da kashi sai abokansa yan birni, manya manya abokanka gaba ɗaya duk mun neme su mun rasa. Da kuna tare, yanzu wannan direban naka irin wahalar da muka yi da shi wurin kamfen, fari ne hi ba, amma ne ma yake koma bai.
Wai ina kalaman ka suke tafiya ne?
Misali ya za a yi ba za mu faɗi irin wannan ba, magana ce ta siyasa, a duniya ake yin ta, a duniya za a bata.
Riga kake ɗinka ba wuya.
Ko ni yaron ka kullum kuna tare da shi, amma abin da muka zargi ya zo yana ta wahala, ya gama wahala, amma yanzu mun neme shi mun rasa, aiken shi ko ba aiken shi kai ba, ba mu san yadda inda ita ba. Ya kamata wayannan abubuwan fa a zo a san me ake yi. Mutanen da suka yi maka wahala fa ba wai su ne abun gudu ba, saboda mu fa muna yankin nan na Kura Garin Malam, amma lalle lalle mutum ko ya je sama insha Allah zai dawo gashe da ƴan uwansa ko kuma iyayen shi.
Wai Zarkallen, duk wannan abin da kake zayyanowa ba siyasa ake ba, ina ruwanka da kusancin wani da wani?
A kamar yaya? Ai yayi wahala, tunda yayi wahala ya za a bala'i magana cewa
Sani ko ya taimaka mai a bayan fage.
A kamar ya a bayan fage ya gudu ibashi, ya za mutum ya ci ɗan majalisa ka gama kamfen yaron ka ya gudu iba ka, ai ka san ba daɗi. Ka san dai ni yanzu ba wai tsoro nake ji ba, kuma ina da sana'ata, so nake kawai ka zo ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam ka taimaki yan ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam. Ni bana neman komai a gurinka, ka zo ka taimaka wa mutanen nan wanda suka yi ma wahala. Mun magana ce zai gyara, sai na ga yanzu shekara 2 ta yi. A siyasa aka ce an shekara 2 ba a yi komai ba, kana nufin nan da wata 6 haura me za a ƙara yi?
Ku ƙara mai lokaci man, tunda yanzu aka fara.
Haura fa wata 6, yanzu nan da wata 6 kowaye ya san an fara tunanin fitar da ɗan takara, an fara tunanin waye zai takara. Yanzu shikenan mun bari sai wannan lokacin za a zo a fitar da ɗan takara, ya kuke so mi? Yanzu muka gangaro sanatan namu hanga, magana ta gaskiya kamar wannan abubuwan da aka yi lokacin da ake shari'a sai mu ganka a gaba gaba, amma yanzu an bar shari'a ka zo mun nemi kamar rasa. Misali yanzu ana shari'a kana gaba, ba a shari'a ba kana Shehu na Allah gwamnan Kura, mun san Shehu na Allah da shine Allah ya bashi wannan abubuwan, da wallahi inda ya taimaki yan ƙaramar hukumar Kura da mu kannan su yan ƙaramar hukumar Garin Malam za tunan ba cikin wannan halin muke ciki.
Zarƙan Laini Sana Adamiya da Kwari kenan na jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar NNPP dai har ila yau, Alamin Sani Ɗan Hassan ya shigo da bangajiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Kura a madadin ɗan takarar shugabancin yankin.
Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO ya ce aiwa matasa godiya bisa taro shi da aka yi tun daga masallacin Juma'a a ranar Asabar zuwa cikin garin Dan Hassan, gidan Malam na Faɗi da ya aurar da 'ya'yansa, aka zo aka ci abinci, aka yi addu'o'i, aka yi hotuna. Ya ce ina godiya ga matasa musamman na mazaɓu daban-daban da suka zo suka tare shi a wannan gari na Dan Hassan. Lalle wannan takara da yake ta ciyama a ƙaramar hukumar Kura, an tabbatar masa da cewa takara ce ta matasa ba tashi ba, domin matasa ne suka zo suka tare shi, aka zo aka yi wannan aikin alkhairi a gidan wannan ɗaurin aure. Haka ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO ya ce aiwa uba kuma jagora a mazaɓar Dan Hassan Alhaji Aminu mai gidan biredi bisa rasuwar mahaifinsa da Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma. Haka shi ma ɗan takarar kamsila na mazaɓar Dan Hassan Hamza Abdullahi Dandali ya ce aiwa matasa da mata godiya bisa ƙauna da soyayya da ake nuna masa a wannan takara da yake yi a mazaɓar Dan Hassan, musamman Alalewas Usaini da Zara Kadirawa. Wannan soyayya da kuke nuna masa, kuke shiga lungu da sako, kuke wayewa da mata kai a haka takara, Hamza Abdullahi Dandali ya ce ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Haka shi ma Sani Aminu wato S-boy, muna maka jaje bisa rasuwar kakanka, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Muna so mu gaya wa Sani Aminu wato S-boy, wannan takara da kake ta kamsila a mazaɓar Dan Hassan, ka yi haƙuri ka zo ka mara wa Hamza Abdullahi Dandali baya, a zo a ciyar da mazaɓar Dan Hassan gaba, domin shine lokacin da ana yaƙin neman zaɓe ba dare ba rana ya shiga lungu da sako domin wayarwa da mutane kai domin a fito a zaɓi jam'iyyar nan.
Ba wai ga Alamin Sani Ɗan Hassan ba daga ƙaramar hukumar Kura, a ƙaramar hukumar Birni ma dai an jiyo Mu'azzam Baban Tuwaris na tallata nasu gwanin, wato Honorable Bashir Sanata, a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta Birni.
Kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, farin gani abin faharinmu, akan ya duba ɗansa jajirtacce ɗan gwagwarmaya wato mai girma Bashir Sanata. Muna nema a gun Allah kuma muna nema ga mai girma gwamna, ga ɗanka nan jajirtacce masoyin al'ummar mazaɓar Sharaɗa domin takarar ciyaman na municipal. Wannan takara ce wacce muke nema, ba ma sai an je kamfen ba, ba sai an ma zo ana wane ne wane ne ba, baya buƙatar gabatarwa saboda jajircewarsa loko da saƙo sama da shekara 15. Albarkacin Bashir Sanata loko da saƙo babu inda ban sani ba a cikin municipal, saboda jajirtaccen mutum ne. Biki Bashir Sanata, suna Bashir Sanata, jajantawa Bashir Sanata. To muke kira ga mai girma gwamna, ga ɗanka, ba dan ba ma sai mu ce kafi mu saninsa saboda cancantarsa da ya zama ɗan takarar ciyaman, wanda gashi matashi wanda zai shiga loko da saƙo na municipal, kana tarowa a jiha shi kuma yana tarewa a local government, yana buga ayyuka. Kaga sama matashi ƙasa matashi.
Shi. Muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yanzu muka fara gwagwarmaya don mu tabbatar da ƙaramin kwankwason mu na municipal insha Allah.
Amma duk da haka akan je wasu 'yan municipal ɗin na kokawa game da shi, baka ganin akwai ƙalubale a tattare da wannan takarar da kake cewar a bashi?
Mala Abba, ai ita rayuwa dama in baka samu wanda zai yi korafi a kanka ba ma ai baka cika ba. Dama ya kai matakin ma da za a ce mai ma ana kuka, wani ma yana sukarsa, tunda ai ya yi ɗagawar da ya kamata a ce ya samu 'yan hasada. Amma ni a ido na ma sai dai ai kunkuni, ni ban jiyo wani yana ɓata Bashir Sanata ba saboda kyan mu'amalarsa.
Mu'azzam Baban Tuwaris kenan ɗan jam'iyyar NNPP, kuma gaba ce da za mu yi duba kan wata ziyarar girmamawa da ahalin ƙaramar hukumar Madobi suka kai wa hadimi ga gwamnan Kano Honorable Gamboliya Ja'en, har ma aka jiyo shi na cewa masu waccan ziyara sun zo da zuma farar saƙa.
Mutanen karamar hukumar Madobi da kuka mutunta ni, kuka girmama ni a matsayin ku na ɗanku, kuka kawo min wannan ziyara, wannan ƙungiya mai albarka ta ci gaban Madobi da kewaye, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma wannan ƙungiya ta zo da abin da muke da buƙata a lokacin da muke da buƙata. Shi wannan bawan Allah da kuka kawo shi kuka ce kuna neman a sahale masa shugabanci karamar hukumar Madobi, bango ne goya marayu. Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso ba wai iya karamar hukumar Madobi ya riƙe ba, har ma da jihar Kano. Ni na san 'yan majalisun jiha da na tarayya da bayan Yahaya suka dafe suka zama duk abin da suka zama.
Gaskiya ne.
To wannan abu ƙwarya ta zo a daidai lokacin da ake da buƙata. Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso wannan idan Allah ya bashi karamar hukumar Madobi, na tabbatar da cewar za a kawo ci gaba fiye da shugabannin baya. Don haka ina godiya ƙwarai da gaske matasan karamar hukumar Madobi, ina ba ku shawara ku bi manyan Madobi jagorori, musamman kotun koli Alhaji Sunusi Siraja Kwankwaso, irin ziyarar da kuka kawo mana, ku je shi ma ku kai masa ziyara, ku gaya masa ƙudurinku na kuna son shugaban karamar hukumar Madobi ya zama Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso ne.
Gamboliya Ja'in kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. Yanzu kuwa sai jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ta fara shiga ɗimuwar siyasar cikin gida, wadda yanzu haka ta kai jallin an fara nuna wa juna yatsa tsakanin mabiyanta. Ko da dai ana ganin sunnar siyasa ce fitar da tsarin gida-gida, wanda ita ma jam'iyyar PDP ke cikin irin wannan kadami. To amma gabanin jin martanin ahalin siyasar gidan sanata Malam Ibrahim Shekarau, bari mu fara da kalaman Honorable Yunusa Ya'u, lakabin ɗan gwanin Sumaila, da ke kira wajen yin maslaha a yankin Kano ta Kudu.
A fito kwai da kwarkwata domin ganin an yi maslaha tun daga matakin mazaɓu har zuwa local government a wannan kwangilar da za mu yi na state da mazaɓa da ma local government. Jagororinmu masu albarka kamar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau sun yi kira da a zo a yi maslaha, kuma sulhu duk inda yake alkhairi ne. Jagoran mu, baban mu, gatan mu wanda muke yi dan shi, Dr. Yunusa Adamu Dangwani, su ma sun kira a zo a yi maslaha domin ganin jam'iyyar ta samu nasara tun daga matakin mazaɓu har zuwa local government da ƙasa gaba ɗaya. Da dai sauran jagorori, wannan yanayi ba zai bari a faɗi sunansu ba, irin su Injiniya Gambo Bichi da dai duk sauransu. Da wannan muke kira ga duk wani ɗan Kano ta Kudu ya fito domin ganin an yi zaɓen jam'iyya cikin maslaha da kwanciyar hankali da 'yan ma Kano, jihar Kano gaba ɗaya. Da wannan zan yi amfani da wannan dama in yaba sanatan al'umma, sanatan mutane, sanata mai nagarta, sanata mai kwaleti. Ni ban zaɓe shi ba kuma ba ɗan jam'iyyarsa ba ne, hasali ba na yin sa, amma dai a wannan gabar Kawu Sumaila ka cancanci yabo, ka cancanci mu gode ma, mu kuma zo mu yabe ka. Ba don kuma ba, duk wanda yake Kano ta Kudu da ma arewacin Najeriya, Kawu kana wakiltarsa a zauren majalisar dattawa. Duk wanda yake ƙasar nan, Kawu kai wakilinsa ne, ba iya 'yan Kano ta Kudu ba. Saboda haka duk wani ɗan Kano ta Kudu i fito imara Kawu Sumaila baya a wannan magana da ake ta biyo Kano ta Kudu jiha mai zaman kanta.
Honorable Yunusa Yawo kenan, lakabin ɗan gwanin Sumaila a jam'iyyar PDP. Kuma kamar yadda aka sani, tuni jam'iyyar ta shiga rudanin gida-gida, wadda Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa ya kamata a fahimta shiru-shiru ba zai taɓa zama tsoro ba a siyasa.
Dukkanin wa'annan mutanen guda biyu ba wani mahaluki da muke jin tsoro. Shiru shiru ba tsoro ba ne. Ibrahim Little da Dr. Aminu Ali. Amma ba ne Ibrahim Little kai ne kace 2023 Malam Ibrahim Shekarau shine jagora, ba kuma alfarma kai ma ba, domin yana sabi sanata mai ci. Atiku Abubakar ya nemi alfarma.
Malam, zo ka taimaken a Najeriya da jihar Kano. Ya kuma amince, ya zo muka taimaki Atiku Abubakar. Da Rabiu Musa Kwankwaso ma ya nemi irin wannan alfarma, zo jihar Kano ta mu ce mu yi Najeriya garin mu ɗaya. Saboda haka malam, duk wanda ya nemi alfarma zai ma, ko talaka ko mai kuɗi ko basarake. Yau da Rabiu Musa Kwankwaso muka yi auren larura, amma ƙarshe kowa ya ware ya tafi inda za shi bisa tsari wanda ba mu aminta da shi ba. Saboda haka aka yi zargin an ɗauki kayan aiki niki-niki aka baka, cewar ka zo ka haifar da sarrai zargin da aka yi domin baka amfana wa Atiku komai ba, ka cewar ai malam ya ƙwace ma takara ba, ya ƙwace ma ba. Ubangijin Musa da Haruna ya ga zuciyarka ya shafe ka, ya kama Malam Ibrahim Shekarau, aka yi gwamnati, aka taimaka wa mutanen al'ummar jihar Kano. Saboda haka yanzu kana magana wai kun haɗe da Aminu Wali, wai ya mutu wai ya farko ba na Aminu Wali. Shi ma Malam Ibrahim Shekarau cayi a kunna fitila a galon mu Aminu Wali, a galon mu Ibrahim Little, a ga ta Shekarau. Saboda haka Aminu Walin nan so kake jam'iyya ta kaɗan takara ɗan kaɗan nan na a takarar siyasa a jihar Kano, domin ya samu ƙuri'a 15,000 garin yiwo Malam Ibrahim Shekarau hasada. Saboda haka komai so kake jam'iyya taka kowa naka. Musa ɗan bin ɗan gidanka ne, amma saboda azaba irin ta gidanka ya bar gidan ya tafi gidan Malam Ibrahim Shekarau. Dan Sharu ana zargin ɗan gidanka ne, rabi kuma na Abdullahi Umar Ganduje ne. Saboda haka ya zama shugaban jam'iyya. Hasali ɗan Sharu ya koma ya tafi gidan Malam Allah ji kan Rabu Shehu Sharaɗa, yar gidanka ce, ta bar gidan ta tafi gidan Malam Ibrahim Shekarau. Shine za ku zo kuna gaigaya mana magana ku ne tsofaffin yan PDP. Waye wani tsohon PDP? Alhaji, PDP da take son jama'a, take son mu'amala. Malam Ibrahim Shekarau cayi a yi adalci. Kuma Bello Hayatu Gwarzon nan shi kamulin mutum ne wanda ya san ya kamata. Suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da Malam Ibrahim Shekarau a aikin jam'iyya, dan Bello Hayatu so yake al'umma su yi a kafa gwamnati a jihohi 36 da ma ƙasa gaba ɗaya. Amma kuna ta wani hasala da wani ƙunƙuni, alhalin ba ku da kowa.
Honorable Aminu Gurgu mai fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP. Wannan dambarwa dai na zaman somin taɓi da ake ganin ka iya sauya fasalin jam'iyyar ta PDP. Ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.